Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 39. A'a, akwai aljanun da suke tare da kowane mutum, daga wurinsu nawa suke samun labarin mutum suke gaya min. Lashe bakinta ta yi tana murmushi ta ce mata, ya sunanki? Nazneen. Ni kuma Unaisa. Iyayenki suna Kaduna. Kin ƙi zuwa hutun sallah saboda shi ko? Mai yasa kike yarda kuke zuwa ko'ina? Ke mace ce, ya kamata ki ja ajinki. Babu kyau bin namiji ko'ina domin kimar ki kada ta zube a idanun jama'a da duniya. Duk da babu wanda zai ba da shaidar wani abu a kanku, amma kina taka tsantsan da shi. Matar shi mahaukaciya ce, cizon kare hauka. Dariya Unaisa ta saka tana faɗin, ashe haka kike, da farko na ga sai shagwaɓa kike, yanzu kamar ba ke ba. Rausayar da kai ta yi tana faɗin, to so kike na zauna kamar buhun gawayi babu 'yar shagwaɓar nan? Salon Papa ya ce lafiya ta lau dama. Ana yi ana haɗawa da shagwaɓa yana ba da taimako mai kyau. Riƙe baki ta yi tana faɗin, Nazneen. Wani kau da kai ta yi tana faɗin, na'am. Abin ya motsa ko? Eh, ta faɗa tana ɗauke kai. Ita nan abin ya motsa. Riƙe hannunta Unaisa ta yi tana faɗin, kina da kyau kuma dadinki yana son ki. Na sani ai, ta faɗa tana murmushi. Ita fa babu wanda zai gaya mata Papa yana son ta, domin ita za ta fara gaya wa kowa. Don haka ta tare numfashinta. A hankali suke hira har lokacin sallah ya yi. Ita Unaisa ta yi a ɗakinta ita da Nazneen, sannan maza suka wuce masallaci. Suna dawowa Saif yana shigowa ɗakin. Ya wani haɗa rai kamar zai fasa ihu. Hmm, ni na ga hadari ma, ta faɗa tana wani yatsuna fuska. Ganin babu kowa sai Unaisa ya wani dalla mata harara, har da zare mata irin idanu ta ji tsoron shi. Wayyo Allah, wato wani dariya ta saka tana mai sunkuyar da kai, kafin ta ɗago shi, tana mai kallon shi da idanuwanta da suka shiga wani irin juyawa. Yana idanu huɗu da ita, sai da kanshi ya wani irin sarawa. Dafa kanshi ya yi, ta ƙyalƙyale da dariya. Lokacin Unaisa tana addu'a. Dole ta shafa ta juya, ganin yana shirin faɗuwa ya sa ta kai hannu za ta tare shi. Ta ce mata, ƙyale shi ba zai faɗi ba, hararata ya yi. Shi ne na juya mishi kyawawan idanuwana, ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Idan kika cutar da shi fa? Unaisa ta faɗa tana kallon ta a dame. Wani iri ta ji tana kallon Unaisa ta ce mata, oho shi ya sani. Dole ya kula da ke ko kuma ya ji a jikin shi, domin idanuwana yana kan shi. Shi ɗaya ya san yacce yake ji yanzu. Na ce miki ina son kulawarsa ne, ko ba ki fahimci irin son da nake mishi ba? Ai ganin haka ya sa yake ɗaukar ki zuwa ko'ina. Idan ba ki daina bin shi ba wata rana sai kin haɗu, ba ma wata rana ba. Nan da ɗan ƙaramin lokaci za ki haɗu da bogazar shi. Sannan ta ɗauke kai daga kan shi. Wani irin gumi ne yake karyo mishi, domin da farko ji ya yi kamar ana ɗaure shi, daga baya kuma ya ji kamar ana tura shi cikin wani matsatsen lungu. Murmushi ta yi tana kallon shi har za ta buɗe baki ta yi magana Unaisa ta ce mishi, mu je dakta. A sauka lafiya likitan mata. Juyawa ya a fusace, nuna mishi idanuwanta ta yi da yatsu biyu, irin ina kallon ka ko me za ka yi, ka yi amma ina sane da kai. Takaici kamar ya koma ya rufe ta da duka. Ba zai kuma takowa asibitin nan ba.
Allah ya sa shegiyar yarinyar ta mutu kowa ya huta. Yadda Abbansu yake ta ririta ciwonta kamar ita ɗaya ce 'ya a duniya, sai wani ƙara jajanta ciwonta ake kamar a kanta aka fara ciwo. Ba zai kuma zuwa ba. Har suka isa iyafot babu mai magana, sai da suka shiga jirgin da zai mai da su gida. Unaisa ta tuna ƙaryata shi da Nazneen ta yi. Kama bakinta ta yi tana son dariya tana shakkar ya tambaye ta dalilin dariyarta. Haka ta yi ta haɗiye dariyar har suka iso gida. Ita ta wuce gidanta shi ma ya wuce gidan shi. Ai kuwa da ta fashe da dariya a ƙofar ɗakinta, zama ta yi tana dariya da sunan Allah. Dariya take har da riƙe cikinta. Tun da take ba ta taɓa ganin shaiɗaniyar yarinya irin Nazneen ba, wai ƙarya ne ba matarsa ba ce. Da ƙyar ta buɗe ƙofar tana dariya har da hawaye. Tabbas irin Nazneen take mafarkin Saif ya samu, amma kuma yarinya ce ƙarama. Tun da ta yi sallar isha'i ta ɗaura da shafa'i da wuturi, rabi da kwatan addu'arta kan Saif da Nazneen ne. Tana yi tana kuka tana roƙon Allah ya haɗa su inuwa ɗaya. Tana son Saif ya san darajar mace, don zuwa yanzu ta fahimci ita ke son shi, son da yake mata bai kai wanda take yi mishi ba, tunda ko zuwa asibitin nan tura mata text kawai ya yi da cewa ta same shi a airport, ba ya son African time.
Baki ɗaya jikin Alhaji Adamu ya yi matuƙar sanyi, don gani yake kamar kafin ya isa Bauchi
Malam zai ji labarin babu Malam. Haka ya sa ya kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Haka suka yi sallama, yana ƙara jin wani abu na sukar ranshi, amma kuma ya kasa yin wani abu da zai sanya ya ji sauƙi a ranshi. Baki ɗaya ya rasa sukunin shi, har ya bar Lagos ba shi da sukuni. London. Tun da Papanta ya shiga yi mata faɗa har tafiyar shi take yawan ganin fuskar Malam a kan fuskar shi, bata kuma tsinkewa ba sai da ta dawo tana kallon TV, ta ga duk wanda ta kalla fuskar Malam take gani. Tashi ta yi daga falon ta nufo waje ta zauna tana kallon titi. Idanuwanta ya hango mata Malam tsaye da rawani a gaban wani ƙofar gida. Tashi ta yi ta tsaya a bakin titin. Gani ta yi ya juya tare da nufar wani hanya. Da wani irin gudu ta nufi layin. Ko da ta isa baya nan. Kanta ne ya fara ciwo ga shi ta tsaya a kan hanya. Hon da motar Turawa suke ya sa ta dole juyawa ta koma unguwarsu. Kanta wani irin sarawa yake. Da ƙyar ta shiga cikin gidan. Ta haɗu da Sadiq. Ƙura mishi idanu ta yi. "Ya dai babe, na haɗu?" Jiri ne ya kwashe ta ba ta san lokacin da ta some mashi a wurin ba, domin baki ɗaya kanta ya ɗauke aiki. "Ya subhanallahi! Mami!" Ya ƙwala mata kira. Dukkaninsu suka taru a kanta, aka shiga watsa mata ruwan sanyi. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir, ta ce musu, "Malam bai da lafiya," ta furta kafin ta fashe da kuka. Kallonta suke suna mamakin ta ya aka yi ta san Malam bai da lafiya. Matsawa ta yi daga cikinsu ta koma can gefe, tana mai ban tausayi, domin tun da take ba ta taɓa yin kuka irin wannan kukan ba. Kuka take daga ƙasan zuciyarta. Tun suna iya tambayarta har ta kai ba su iya magana, sun zuba mata idanu. Kai har dare lokacin da Abba ya dawo ya same ta a wurin. Bayan ya shigo ya tsaya a kanta yana kallonta. Mai ya same ta? Naila da ta yi kukanta ita ma ta ƙoshi ta ce mishi, "Tun da ta gaya mana Malam bai da lafiya take kuka." Zuba mata idanu ya yi ya ce mata, "Tabbas ɗazun Jamal yake gaya min, an kwantar da Malam Ni'ima." "Ikon Allah, har kin samu labarin?" Ya tambaye ta, yana kallon yacce take kukan. Ya sa shi miƙa wa Amra jakar shi ya zauna kusa da ita ya ce mata, "Gaya min me ya faru." Hawaye ya zubo mata shar. "Papa ya ƙi yarda da abin da nake gani. Ko na gaya maka ba za ka yarda da ni ba, ƙarshe za ka ce ƙarya nake. Ba zan ma iya faɗa ba." Kamar wanda aka zare mishi lakka haka ya koma yana kallon yacce take kukan. Malam shi ɗaya ya karɓe ni a lokacin da aka kawo ni, shi ɗaya ya yarda ni halattacciyar 'ya ce. Malam ya tsaya min a duk lokacin da in na yo ta gaza. Ina son Malam domin shi ne ubana na farko kafin Papa, amma sai ta yi shiru tana share hawayen da yake bin fuskarta. Wani abu ya same shi ne? A'a. Daga haka ta ci gaba da kukanta, har ya gaji ya bar ta a wurin. Can da ya shiga banɗaki yana wanka, wani tunani ya zo mishi. Idan kuma yarinyar nan gaya mata aka yi wani abu zai samu Malam fa? Da sauri ya fito daga banɗakin ya shiga kiran Rufa'i. Yana ɗaukar waya ya ce mishi, "Ya Malam da jikin?" "Alhamdulillahi, yanzu ya ce min na kira mishi kai. Da fatan yana lafiya dai?" "Alhamdulillahi, ciwon ciki ne sai kuma sugan shi da ya sauka, amma duk da haka yana son ka haɗa shi da Nazneen." "Ok, ina zuwa." Ya saka rigar shi ya fito yana faɗin, "Ba ka san meye ba?" In ji Abba. "Ina jin ka." "Yarinyar nan ina dawowa na same ta tana ta kuka tare da faɗar wasu abubuwan. Ba ta wayar, ga Malam ɗin ma ya farka." Haka ya fito har inda take ya miƙa mata wayar yana faɗin, "Amsa baby girl." Amsa ta yi tana sakawa a kunnenta. "Aishatul Humaira," ta ji muryar Malam. Cikin shashshekar kuka ta ce mishi, "Baba Malam, don Allah kada ka tafi ka bar ni, don Allah Baba Malam. Idan ka tafi bai zama dole na samu gatan da nake da shi ba. Ka yi haƙuri ka tsaya domin ni." Dariya ya yi ya ce mata, "Aishatu Nazneen, na tsaya domin ke? Idan kuma lokacin da Allah ya ɗiba min ya yi fa, zan ce mishi ba zan tafi ba ne? Bar kuka 'yar baiwa, Allah yana tare da ke, babu abin da zai same ki. Sa'a da Lami suna tare da ke." "A'a Baba Malam, don Allah ka tsaya zan zo, ka jira ni," ta faɗa tana kuka sosai. "Anya ba mu makara ba?" "Ai mun makara, Allah ya yi miki albarka. Amma mun makara, ki yi haƙuri wata rana za ki tuna na gaya miki. Allah yana tare da ke, babu wanda ya isa ya tozarta ki ko waye, Allah zai kare ki."
Ya kuma ɗaga darajarki. Kada ki yi fushi da Innayo, tana son ki, ke da kanki za ki fahimci haka. A'a Baba Malam, kawai kai nake so ka tsaya. To a shekaru 80 me nake buƙata na ƙara a kai? Ko za ki rage min shekarunki ne? Allah ya sa mu cika da imani kawai. Amma ai mun sha ruwa. Ai ba yau ake raye ba, sai da lokacin tafiya ya yi za a ce ba za a je ba? Tana kuka tana roƙon shi, amma ina Malam sai dariya yake mata, yana mata nasiha da cewa ya so ya ga aurenta, domin ya san shi zai kai ta ɗakin mijinta. Haka ya ta yi mata nasiha da hira da ita. Baki ɗaya Mami da Abba jikinsu ya mutu, domin daga yacce take kukanta sun san ba lafiya ba. Amsar wayar Alhaji Abdullahi ya yi ya shige ya bar su nan. Yadda Malam ya ta yi mishi nasiha ya sa shi fahimtar cewa tabbas ko Malam bai faɗa ba sai ya yi abin tausayi da girman shi. Ya kama kuka kamar yaro, har gara Nazanin tana ba wa Malam amsa. Malam sai da ya yi magana da su baki ɗaya sannan suka yi sallama. A can kuwa Bauchi tun ranar da Innayo ta saka ƙafa ta bar gidan, Malam ya fara ciwon ciki. Wasa-wasa ciwon ya koma atini. Haka ya yi ta fama kwana 2 yana ciwon a tsaye-tsaye, kafin ciwon ya kwantar da shi. Shi ne aka kira Rufa'i ya wuce da shi Ni'ima. Tun da suka je aka samu diabetes ɗin shi ya tashi, don haka ciwon ya haɗar mashi biyu. Umma da Goma suka bi bayan shi. Kafin zuwa yamma suka dawo Lami ta bi su. Tun da suka isa asibitin zance ɗaya ne. Nazanin ya ba su amanarta, don Allah kada ya rasu su juya mata baya, su tabbatar sun tsaya a kan lamarinta, ya ba su amanarta, kuma ba iya su ba hatta sauran yaran shi, sai da ya gaya musu girma da amanar Nazanin. Yadda ya yi magana a kan Nazanin ya ƙara ba su tsoro, domin sun fahimci yarinyar tana da muhimmanci a rayuwar Malam. Bayan sun gama waya ya kalli Umma ya ce mata, "Da ina da ikon ƙara tsawon rai da na ƙara domin Nazanin, amma ba ni da ikon haka." Malam idan kana faɗar haka kana jefa zukatanmu cikin tashin hankali ne. A'a Sa'adatu, na san ko ba na raye, matuƙar kina cikin gidan ba zai taɓa tarwatsewa ba. Don Allah kada ki biye wa kowa ki tsame hannunki a kan komai. Tahir da Nazanin ina son na haɗa su aure, ga shi Allah bai nufa ba. Idan har kin samu nasarar haɗa su zan ji daɗi, idan haka ba ta samu ba ba zan ji ba ki min biyayya ba. Amma don Allah ki tsaya a yi komai idan hakan ya samu. Yacce yake maganar haka ya kashe jikin Umma. Wunin ranar har zuwa dare suna zaune. Sai can wurin ƙarfe 7:30 Innayo ta zo. A yacce ta zo ba ta zo don ranta na so ba, ta zo ne don babu yacce ta iya, amma ganin halin da Malam yake ciki ya sa ta sarewa har tana kuka. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba. Umma fita ta yi ta bar mata ɗakin tana jin kamar duk wani rashin kyautatawa daga Innayo ne. Sam ba ta san mai ya sa Innayo take haka ba, amma ba za ta shiga tsakaninsu ba. "Aisha kin zo ne?" ya tambaye ta, kanta a sunkuye tana kuka. "Kukan me kike, ko kina kukan ban je na bi bayanki ba ne?" Girgiza kai ta yi tana ƙara kukan. "Ga dai Nazanin zan tafi na bar miki ita. Innayo idan kin so ki kula da ita, idan kin so ki biye wa Karima ki wulaƙanta ta. Ba zan ce don Allah ki so Nazanin ba, domin kuwa Allah yana son ta, shi ya sa ya jarabci rayuwarta na musamman. Ba ki san wani abu ba, irin su Nazanin sa'a ce da su, domin duk abin da suka saka a gaba sai sun ga bayan shi, ba su ɗaukar na baya kuma ba su komawa baya, don Allah yana tare da su duk da fuskar da ya halicce su. Sam ban ji zafinki ba, amma ina mamakin yacce kike biye wa wacce ba ta kai ki sanin halina ba. Ina mamakin yadda kike biye wa wacce ba ta taɓa barin kin san me ke faruwa da ita ba. Shin akwai hikima a wannan halin naki? Gaya min akwai hankali a cikin wannan halin naki? Bari ki ji, wallahi billahil'azim idan da Karima ta samu damar da kike da shi, har abada babu mai sanin cewa Nazanin mamanta ba musulma ba ce. Ai ko don darajar Adamu za ki ɗaga mata ƙafa, amma baki ɗaya kin juya mata baya, kin nuna cewa ke ba ki yarda da ikon Allah ba. Ki gode wa Allah ba ciki ya yi aka kawo mishi 'yar gaba da fatiha ba, 'yar aure ce kuma aure ya samar da ita, ki zauna kina wannan haukar. Aisha zan tafi na bar ki, zan bar ki da masoyanki, insha Allah sai Nazanin ta rufa miki asiri da yardar Allah. Kunyar da kike gudun kada ki ji, insha Allah ba za ta kunyata ki ba, Allah yana tare da ita.
Domin ba zai taɓa barin yarinyar ta yi abin kunya ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.